Ma'aikata, saboda kokowa ce wadda centrale syndicat, wannan ƙungiyoyin sun ka yi an ka samu wannan wurin. To su ne ake nan yau mun zo mun shaida abun ya waƙa, gashi nan an aikata shi tun da gaban da sanin kowa ne, gaban kowa ne, an ba mutane kuma kiluluwa sun shiga gidajensu. Yanzu cikin 15,000 ɗin nan an samu an ba wajen mutum 134, an fara ba su. To parcelolin kamar hilayen wanda an yi clôturer su, an yi gina, kuma Allah da za a kawo ruwa, kuma za a kawo huta, kuma a même temps chargement na latérite duka mun gani biskan hanyoyi maiya duka ansa da kuma principal an fara sawowa. Aiki dai ana na ana yi, kun san harka gini a hankali ne take zuwa. To muna kira da babban murya da sauran ma'aikata, ƙaramin ma'aikaci ma yana iya shiga cikin wanga gwagwarmaya in ba tsada ba ne, ba su da tsada. Akwai parcelle na 200 mètres carrés, akwai 300, akwai 350. A même temps sai a yi clôturer su a ba mutum, ana ɗiba a hakan kaɗan kaɗan cikin albashin shi, cikin bankin shi, saboda banki in ice garantie nan ga Bangula ne, babu nisa da babban birni na Yamai, cikin Yamai ta ɗaici.
Ita dai wannan husa'a da gwamnati ta yi na samar ma ma'aikata hilaye a bashi zai taimaka sosai ga ma'aikata don su samu gidajensu nan zuwa ritaya. Abu ne mai amfani sosai, kuma da fatan za a ci gaba da gina irin waɗannan hilaye don kowane ma'aikaci ya amfana.
Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif daga nata ɓangare a ranar yau ne ta kai wata ziyara a makarantar Hanti Gusu da ke komin ta ɗaya a nan birnin Yamai. Makasudin wannan ziyara ta ita ce mika tukuici da ita da sauran manya-manyan magabata ga wasu ɗalibai da suka nuna hazaƙa ƙwarai da gaske yayin jarabawar neman takardar shaida ta CFEPD, musamman ɗalibai waɗanda suka jibanci ko suka shafi komin ta ɗaya a nan birnin Yamai. A cikin komin ɗin ta ɗaya dai, shekarar bana ɗaliban 1,023 suka nemi takardar ta CFEPD, amma daga cikinsu 830 kaɗai suka samu. To domin karrama waɗanda suka nuna hazaƙa ƙwarai da gaske ne a wajen wannan jarabawa aka shirya wannan biki, inda ministar Elizabeth Sherif tare da sauran magabata suka miƙa tukuici iri-iri ga waɗannan ɗalibai, domin an yi hakan ne saboda a ƙara musu ƙwarin gwiwa, sannan kuma a ƙara ma waɗanda za su zo su yi jarabawar shekaru na gaba, a ba su roman abun ta yadda za su mayar da hankali matuƙa ga karatu. Shi kuma babban sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gida Abdurrahman Ayuba ya gana da sabbin magajin nan gari, wato administrateur délégué, waɗanda aka nada a baya-bayan nan. Dalilin da yasa ya gana da su shine na ɗaya a san juna, sannan kuma na biyu ya ja kunne ko kuma ya gargaɗe su akan kyawawan halaye da ɗabi'un da suka dace gare su a matsayinsu na magabata. Babban sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gidan ya gargaɗi sabbin magajin nan garin cewa komi za su yi su nuna kishin ƙasa, su san abin da ya dace da abin da bai dace ba gare su a matsayinsu na magabata, su san duk wani abin da za su yi ya zamanto abu ne wanda zai ciyar da ƙasa gaba da kuma musamman komin ko yankin da suke jagoranta. Babban sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gidan ya yi hakan ne saboda nan da ɗan lokaci kaɗan su waɗannan sabbin magajin nan garin za su runtuma inda kowa zai je ya kama aiki a cikin komin ɗin da aka naɗa shi. A jihar Damagaram a ranar jiya Laraba ne aka yi jana'izar Mai Martaba Yahaya Ibrahim Yalo, sarkin Filanin Tsatsun Burum, wanda Allah yi wa cikawa a ranar Talatar da ta gabata bayan ya yi fama da wata gajeriyar rashin lafiya. Ita dai wannan jana'iza ta samu halartar ɗimbin magabata na gwamnatin na gargajiya har ma da waɗanda suka zo daga makwabciyar ƙasa Najeriya. Ga wakilinmu Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
Shi dai mariganyi Lamido Yahaya Ibrahim Yalo an zaɓe shi ne a matsayin sarkin Fulanin Tsatsunburin da ke cikin departaman Magariya a watan jiya na shekara ta 2005, kuma a ranar Talata 13 ga watan nan da muke ciki Allah ya mushi rasuwa a sabilin wata gajeriyar rashin lahiya a cikin shekarar shi ta 57 ta rayuwa. A jiya ne kuma ranar Laraba 14 ga watan nan da muke ciki aka yi zana'idar shi wannan mariganyi, inda aka samu halartar préfet na departaman Magariya wanda ya wakilci gwamnan jihar Damagaram, sarakunan gargajiya da dama da suka huto daga jihohin Damagaram, Maraɗi da kuma Diffa. Sannan kuma an samu halartar mai martaba Sarkin Daura da kuma mai martaba Sarkin Katagum, dukansu da suka zo daga ƙasar Najeriya, da kuma dubban al'umma musulmi da suka kasance dafifi gurin wannan zana'ida. Da farko an yi sallar gawar a gaban fadar tashi, inda kuma daga baya aka ɗauki gawar shi wani marigayi zuwa makabarta inda aka yi zana'idar tashi. Bayan fatiya ta fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙan marigayin, Préfet na département Magariya, Lampo Yampabu Muhammadu, da sunan magabata na koli ya isar da jawabi na gaisuwa kamar haka.
Muna wa Allah godiya da ya kawo mu nan ga don mu isar da saƙon shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani da sunan Prime Minister Ali Lamine Mahamane Zeine, kuma da sunan gwamna Isu Labo da bai samu damar zawa da ya wakilce ni in zo in isar da ta'aziyar shi ga iyalan mariganyi. Abin da zan iya ce, mariganyi Allah ji kanshi, mutum ne da gaskiya kamili.
Haka zalika mai martaba Sarkin Murya Alhaji Mutari Musa da sunan ƙungiyar sarakunan gargajiya ACTN shi kuma ya isar da gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga iyalan mariganyin.
Gani sarakunan da suka zo wurin wannan sutura, Allah ya yawa da su daga ko ina sun zo su. To wannan babban abu ne, dan yana cikin sarakuna da suke kawo taimako ƙwarai bisa ƙungiyar ta sarakuna. Sai mu fata Allah ba shi kwanci lafiya.
Shi dai marigayi Lamido Yahaya Ibrahim Yalo ya rasu a yayin da ya bar mata biyu, 'ya'ya takwas, kana da jika guda.
To mu karkare shirin namu na yau da labarin wasanni, inda za mu sanar da ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Garde Nationale ta ƙasar nan za ta kara idan Allah ya yarda da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Raja ta Casablanca ƙasar Morocco. Wasan da za a yi a nan birnin Yamai, Stade Général Seyni Kountché, a ranar Asabar mai zuwa. To game da shirye-shiryen da ake yi ne na wannan wasan ƙwallon ƙafan, shugabannin ƙungiyar ta AS Garde Nationale a ranar yau ɗin nan suka fitar da wata sanarwa domin yin kira ga al'umma jama'a mazauna birnin Yamai cewa a ranar ta Asabar su fito dafifi yadda ya kamata domin mara ma 'yan wasan ƙwallon ƙafan na Nijar baya dangane da wannan wasa. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin su ya yi.
Kun san AGNN da an ki karo balo cikin équipe guda 17 équipes, AGNN ne ya zo na farko. Don wannan ne muna yi balo a sunan Niger da Raja de Casablanca, Stade Général Seyni Kountché, samedi wannan a ƙarfe 4. Don wannan ne muna kira ga mutanen Yamai da kewayensu, har da ma mutum yana balaguro ya zo Yamai, to ya zo ya kallo. Kun san akwai an yi shekaru da ba bugu balo Yamai ba, Stade Général Seyni Kountché. Amma yanzu manyanmu sun yi bakin ƙoƙarinsu, alhamdulillah, Allah kuma ya karɓa. Shugabanmu kuma haka sun yi bakin ƙoƙarinsu. Sun ce wannan balo na AGNN na samedi kuma na AS FAN nan zuwa sati guda, shi ma Stade Général Seyni Kountché ne ana yi shi, don mutane su zo su ma su murna, su ma su ji daɗi mutanen Niger suna juya balo. Kuma bai isa ba, har yanzu balo wannan Télévision Nationale ana sa shi. Kenan kai da kana Yamai ka zo ka gani, kai da kana à l'intérieur du pays, ga kai ga télé cinka ke kallo. Da kuma ba ku biya ko dala ba. Duka manyanmu sun ɗauka nauyi. Don wannan ne muna kira ga mutane, in an zo balo wasa ne. Babu wani cece-kuce, babu wani zage-zage, babu wani tashi hankali. Mu fara lahiya, a ƙara lahiya. Duk abun da zai bata sunan mu daina.
To masu kallon sauraren mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Bizu Abubakar zai zo muku da wani sabon shirin. Kamin wannan lokacin nake fatan mu kwana lafiya.